In dai kana da bidiyo mai mahimmanci a TikTok, to wannan bidiyon naka ne. So tarin mutane suna da bidiyoyi masu mahimmanci a TikTok, amma dai ba su san ya za su yi ba su ƙara danganta su tare da mabiyansu ba. Duk wanda yake so ya shigo account ɗinka ko kuma ya shigo profile ɗinka ya ga bidiyon nan a farko a matsayi na mai mahimmanci wannan bidiyon. In dai har bidiyon ka ka tabbata cewa bidiyon ka yana da mahimmanci ko bidiyon ya kai viral, to kai tsaye zaka iya pinning ɗinsa akan screen ɗinka. Kai tsaye zaka gani wannan bidiyon guda uku da zaka iya gani ko guda huɗu da za ka gani a saman screen na farko, wanda su dai ba su ba ne ba na farkon saka, amma dai an riga an yi hidden ɗinsa a wajen. To kai tsaye zan nuna muku kai ma yadda zaka yi hidden ɗinsu. Wannan ana yin hidden ne na bidiyon da suka yi matuƙar kyau, ko kuma bidiyon da ke faɗan picture na account ɗin, ko kuma bidiyoyi da suke faɗan na kasuwanci haka da dai sauransu. To kai tsaye zan nuna maka ga yadda za ka yi wannan ɗinsa. Idan har ya kasance cewa ka gama uploading na bidiyo ko kuma bidiyon ka ya kai viral, kana so ka saka shi a nan wanda kowa ya shigo profile ɗinka ya fara ganin wannan bidiyon a farko. To kai tsaye abin da za ka yi, za ka shiga cikin bidiyon ne kamar za ka yi play ɗinsa, sai ka danna wannan alamar ta share. Da za ka danna alamar nan ta gefe ta share ɗin nan, to kai tsaye zai kai ka, zai zo zai nuna maka zaɓuɓɓuka da dama. Kai tsaye za ka ga wannan pinning ɗin, da zarar ka danna shi, to kai tsaye automatic zai maka pinning ɗinsa akan wannan account ɗin. Ko bidiyoyi nawa ne, kai tsaye zai maka irin wannan. Idan ka bi wannan hanya kai musu haka, to kai tsaye zai maka irin wannan. Idan ka ji daɗin bidiyon nan, ka danna kai following ɗin mu, kuma sannan ka subscribe ɗin mu a YouTube, sai mun haɗa bidiyo na gaba. Mun gode.